Abin da ya fi tuna min da babana, ina ji kusan komai ma. Don ya kasance mutum da gaskiya a kullum kana so ka bi yanda yake yin abubuwan shi. Wani lokaci in abu ya faru, abu mai mahimmanci ya faru, sai ka fara tunani, da daddy na nan me zai yi ko me zai ce. To kaga kuma rayuwa haka take, kullum akwai abin da ke faruwa.
Ina daga cikin waɗanda ya bani wata dama ta cewa ya bani dama da amana cewa duk sanda na hangi wata shawara wadda za ta zama alhairi ga wannan amana wadda yake ɗauke da ita, Allah yana so in nuna masa ita, na sanar da shi ita. Alhamdulillah, mun ci gaba da yin wannan. In na ga wani abin da ya kamata in ba shi shawara a kai na gyara ko wani abin da ya kamata na ga yayi na ƙarfafawa gwargwadon iko, nakan yi masa wannan shawara. Kuma sau da yawa muka zauna ma daga ni sai shi sai Allah.
Duk aikin da ka ba Buhari, Allah ya sai gafarta masa, zai tsaya ya yi shi da zuciya ɗaya ba tare da hange-hange ba. Allah Ubangiji ya ba shi wata irin hali na cewa kowa ya gaskiya daidai gwargwadon hali. Kuma kamar yadda ce wajen riƙon amana, muna tare da shi tun muna samari. Kullum abin da yake ce ban ɗan masani, ba zan yi abin da zai ɓata mini fansho ɗina ba. Wato shi ba kallon komai, yana son ya gama lafiya, ya yi aikinsa lafiya. Kuma wani sha'anin maguɗi, karɓan kuɗin mutane da sauransu bai ciki.
Mutum ne wanda za a ce ya yi mulki irin wadda shari'a ta musulunci ma ta nemi shugabanni su yi, mulkin da ba su so kansu ba, ba su tara wa kansu abin duniya ba. Kawai 'ya'yan da suka haifa ma kawai tarbiyya suka ba su, suka bar wa sauran ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai girma marigayi Muhammadu Buhari mutum ne wanda za a iya cewa an yi asararsa, astagfirullah, an yi asararsa, astagfirullah, a daidai wannan lokacin da ƙasar ta shiga yanayin da irinsu ake nema su ba da gudunmuwar da watakila da an sami sauƙin abubuwan da ke fuskantar ƙasar nan.